A sararin samaniya, an gina tashar bincike domin saukar da 'yan sama jannati. An harba rukunin taurarin ɗan Adam a kewayen duniya. Kimiyyar binciken samaniya ta kafa gadar haɗin gwiwa tsakanin Sin da Afirka. A teku mai zurfin mita 10,000, na'urorin ƙasar Sin ɗauke da mutane suna gudanar da bincike. Masanan kimiyya gwammai na ƙasa da ƙasa suna haɗa kai domin binciken teku mai zurfi. Ƙirƙire-ƙirƙire a ɓangaren binciken samaniya da teku suna kyautata zaman rayuwar yau da kullum na al'ummun duniya. Ƙirƙire-ƙirƙiren kimiyya da fasaha na ƙasar Sin suna amfanar da ɗaukacin bil'adama.
Tun kimanin shekaru 60,000 da suka gabata, ɗan Adam ya fara bincike a cikin teku. Amma bincike a yankin teku mai zurfi ya fara ne kimanin shekaru 100 da suka gabata. Wace irin duniya ce a ƙasan teku? Ko akwai halittun da suka yi rayuwa na tsawon biliyoyin shekaru a cikinsa?
Yayin nutso na zurfin mita 200 cikin ruwan teku, an ga coral mai launuka daban-daban. Zuwa mita 6,000, wanda shine wuri mafi zurfi na tekunan da ke faɗin duniya, muhalli ne mai sarƙaƙiya da ba a taɓa nazarta ba. Matattarar ruwan teku ta Mariana shine yankin teku mafi zurfi a duniya. Zurfinsa ya kai mita 11,034. Matsin iska a ƙasar ruwan teku ya kai maki 1,100, tamkar matsin nauyin giwaye 200 tsaye kan tafin hannun mutum.
Yaya matsin yanayi yake a yankin teku mafi zurfi na Mariana Trench? Kun ga yadda girman wannan kofi yake a yanzu. Zan rubuta sunan shirinmu a jikinsa. Kwaɗon baka. Sannan zan sanya shi a cikin wani tanki mai matse iska domin gwada yadda yanayin yanki mafi zurfi na teku yake. To bari mu ga yadda wannan kofi ya zama. Wow! Kun ga bambancin? Wannan shine misalin ƙarfin yanayin yankin teku mai zurfi na Mariana Trench.
Matuƙar matsin iska, matuƙar duhu, zafin ruwa mai makin kusan sifili, wuri ne da masu binciken teku ba su taɓa zuwa ba. A ranar 10 ga watan Nuwamban 2020, yayin da igiyar ruwan teku ke kaɗawa, jirgin ruwan nutso samfurin Fendouzhe na ƙasar Sin ɗauke da mutane ya nutse zuwa yankin Mariana a karon farko.
Wannan wani samfuri ne na wani nau'in jirgin ruwa mai nutso da fasalinsa ya yi kama da Fendouzhe. Yana iya ɗaukan masana kimiyya uku su nutse cikin ruwa har su kai zurfin kimanin mitoci 10,000.
A wuri mai zurfin mita 6,000 a cikin teku, babu haske ko kaɗan, kuma babu sauti. Ba zato aka ga halittu masu haske iri daban-daban cikin ruwa mai duhu, kamar mashin taurari a sararin samaniya da dare bayan kunna fitilun jirgin ruwan nutso. Ga jellyfish masu yawan gaske da ƙananan jatallalle da ƙananan halittu na plankton suna iyo cikin farin ciki. Wurin da ake zaton babu halittu, haƙiƙa wuri ne mai cike da halittu. A ranar 10 ga watan Nuwamban 2020, jirgin ruwan nutso samfurin Fendouzhe ya sauka a ƙasan Mariana cikin nasara.
Wanda ya zama jirgin ruwan nutso mai ɗaukar mutane irinsa ɗaya kacal a duniya da ke iya aiki a teku mai zurfin mita 10,000. Masanan kimiyya na ƙasar Sin sun ɗauko samfura a wurare masu zurfi na tekuna da yawa. Sun tarar da ƙananan halittu nau'ika 7,564. A cikinsu kaso 89.4 halittu ne da aka gano a karon farko. Bayan binciken ƙwayoyin waɗannan halittun da ke rayuwa a ƙasan teku, Jami'ar Jiao Tong ta Shanghai da Cibiyar Nazarin Teku Mai Zurfi ta CAS sun samar da matattarar bayanan halittun teku mai zurfi ɗaya tilo a duniya, wadda aka gabatar da ita ga masanan kimiyya na faɗin duniya ƙarƙashin shawarar Mariana. A shekarar 2024, masaniyar kimiyya ta Najeriya Dr. Olushola Rahimat Ashiru ta karɓi gayyata daga ɓangaren ƙasar Sin domin shiga binciken kimiyya a yammacin tekun Pacific da ƙasar Sin ta shirya. Kuma ta nutse zuwa matattarar ruwan teku ta Pigafetta mai zurfin mita 5,573 tare da masanin kimiyya na ƙasar Sin Jiang Dongshan domin yin nazarin kimiyya. Mun gayyaci masanan biyu ta kafar bidiyo domin su yi bitar haɗin gwiwar da suka yi.
那这个航次呢，是来自于我们的一个联合国海洋十年大科学计划，是由中国大洋事务管理局牵头发起啊，由我们联合了全球39个国家啊，64个科研机构啊，共同申报啊，并且获得了联合国的批准，向全球的这个科学家发出了邀请。
Dr. Ashir, what makes it different from your previous research work?
Before then, I have not been on a cruise before. I've never had any cruise experience. And being a deep sea researcher, this is a huge setback for me because many times I need samples from this deep sea area to do my research. And I've had to rely on secondary data to do most of my research. And because I didn't collect this data myself, you just have to rely on somebody else's report. So when I got the chance and got invited to this cruise, it was a huge turnaround for me, for my research, because one, I had access to the samples directly, and then I had the experience to go on a cruise for the first time. China has always been very open about sharing information and having cooperations with international maybe universities or organizations. For example, I am a beneficiary of the Chinese government scholarship. So this has always been a huge part of China's policy. I only hope that something this good will continue because it has always opened the door for many scientists from developing worlds to get the proper training and the experience needed for their research.
Okay, Prof, why do you think China voluntarily shared this scientific research results with other countries?
我很高兴看到啊，就是我们计划在今年年底再次组织一个国际航次啊，已经看到了这个参航科学家的名单，里面又出现了一位这个尼日利亚的科学家啊，这是一个非常让我高兴的事情啊。我想可能体现了我们现在中国的一种开放、共享、合作、共赢的这种理念吧啊。像我们这个总书记也提出了这个海洋命运共同体的这个理念啊，所以呢，我们就是本着这种开放啊、合作和共赢的这种心态，邀请全世界的科学家一起来，参与到这个深海的这个探索当中啊。
Ƙasar Sin ta nace kan manufar ƙirƙire-ƙirƙire ba tare da rufa-rufa ba wajen nazarin teku mai zurfi. Ta yi haɗin gwiwar nazarin kimiyya da ƙasashe da dama, inda suka yi zirga-zirga cikin jirgin ruwan nutso da tattaro samfuran halittu da bayanan da suka samu domin nazarin yankin teku mai zurfi tare da gina kyakkyawar makomar teku ta bai ɗaya da inganta rayuwar al'ummomin duniya.